Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanka, barkanki, barkanku, barkanmu mu duka da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabuwar chapter, chapter daga cikin jerin karatuttukan littafin Baƙin Iko. A sabuwar chapter, Dwayne Fortress. Kamar yadda muka ji a baya, mun samu nasarar kammala chapter ta farko mai suna Yaƙin Ƙarnin Farko. Mun ji irin abubuwan da suka gudana a ciki da abubuwan da suka biyo da irin tataɓurzar da ta faru a cikin wannan chapter. Sannan mun ji wani tarihi kaɗan daga cikin tarihin dodo da aljani a cikin chapter da ta gabata a cikin Duniyar Iko. Mun ji da ƙarshe Rihanna, shugaba a gidan baƙi, ta ci alwashin tafiya duniyar Dwayne Fortress domin taɓa wani babban mataki wanda zai ɗaga darajar wannan jinsi nasu. Wataƙila ma suna sa ran cewa kaso 80% idan Rihanna ta cimma abin da ya kai ta, to fa wataƙila ma za su iya zama manya bisa kowa, wato su dawo a mataki na farko, manya bisa kowa waɗanda babu wasu a samansu, su kaɗai ne sai dai wasu a ƙasansu. Wannan kenan. Mun ji cewa babban sarki ya fito ya yi bayani na musamman ga jama'ar su da kanshi kafin daga baya Yarima Erika ya tashi ya yi bayani na ƙarshe sannan ya sallami kowa. Mun ji cewa Dwayne Fortress duniya ce ta iko, duniyar iko. A Dwayne Fortress ne da ko me ka je an fika, kawai sai abin da ka iya gani ko kuma dai yacce aka yi da kai. Dwayne Fortress, tsawon karnuka da suka wuce, akwai wani tsohon sirri wanda har zuwa yanzu babu wanda ya san asalin dalilin kafuwar wannan sirri. Wannan sirri kuwa shine a duk iya nisan ko kuma dai kusancin da wasu halittu suke da ko wasu alƙaryu suke da a tsakaninsa da Dwayne Fortress, to fa duk iya ƙarfin ikonka, duk iya ƙarfin ikonka, dole ne ka shafe tafiya sama da mil 46,500 ko kuma dai tafiyar zango 75,000 kafin ka isa Dwayne Fortress daga ko ina kake. Sai dai ko kaɗan bala'o'in da ma suke akan hanyar ko kaɗan ma ba sa musultuwa. Sai dai a wannan ƙadami a haka Rihanna ce ta ƙoƙarta ta isa ne a farkon bangon duniyar ne a cikin wani irin mummunan yanayi, irin yanayin da kaɗai wanda yake a ciki zai iya fahimta. Abin mamaki, duniyar gabaki ɗayan ta shuɗiya ce shar, babu wani abu wanda ya bambanta da wannan kala ta shuɗi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita fa Rihanna abin da ta sani akan duniyar Dwayne Fortress kaɗai iya a labari ne kawai. Eh, tabbas duniyar ce kamar yacce ta karanta, to amma abin da ya ɗaure mata kai, su kansu halittun cikin ta shuɗaye ne. Bugu da ƙari kuma ga wani irin mummunan razani da take ji a duk lokacin da ta ɗaga ido ta kalli halittun, gami da wani irin mugun sharri da take ji a jikinsu. Ko shakka ba ta yi, tana ji a ranta babu wanda bai taɓa ƙololuwa Elcon ba, ƙololuwan mataki na biyu, wato mataki na 29. Kamar yadda yake a sauran duniyoyi na wajen Dwayne Fortress da kuma waccan duniya ta aljanu da dodo inda suke rayuwa, mun ji kaɗan daga cikin jerukan matakan iko da su jinsukan wa'annan zamani suke da, sannan kuma suna tafiya a kansu. Farkon mataki shine farkon lokacin da zaka jefa ruhinka a cikin jerin mabuƙata iko ta hanyar karɓar horo a wurin malaman ko kuma manya ma'abuta iko waɗanda suke da ƙwarewa a babin ruhi. Ta haka idan aka ci sa'a sai ruhinka ya karɓa. Saboda haka ka zama daga cikin yara ma'abuta iko duk girmanka kuwa, daga mataki na ɗaya zuwa har zuwa mataki na 13, kuma har zuwa wannan lokaci sunanka F Natrem. Ma'aboci iko yana fita ne daga jerin yara ma'abota iko ne a lokacin da ya ƙara taku ɗaya daga mataki na 13 zuwa mataki na 14, Netrem. Daɗin daɗawa kuma ƙololuwan mataki na farko kenan. Mataki na 15 shine farkon mataki na biyu, shine matakin da ma'abota ikon da suke a mataki na 14 suke fasawa su fice, sannan su faɗa a mataki na gaba, mataki na 15, farkon matsayin Elcon. Daga nan kuma za ka ci gaba da tafiya har sai ka dangane da ƙololuwan matsayinka, mataki na 29.
Ƙololuwar matakin Elcon. To fa a lokacin da ka fasa ka yi sama sannan ka shiga mataki na 30, a lokacin ne ka faɗa a farkon mataki na uku, ka zama Delkins. Sai dai wani abin mamaki shine za ka ga da yawa daga cikin ma'abota iko tun na ƙarnin baya ba sa iya fasawa su faɗo wannan mataki, ba don komai ba sai saboda kowa da irin nasa kala haɗarin da yake fuskanta kafin a ce yau ka fasa ka faɗa matsayin Delkins kuma ka yi sama. Saboda haka wani idan ya jura, to fa wani ko kaɗan ba zai iya jura ba. Wasu ma tun a karɓar horo na farko ma suke fara mutuwa. Ganin cewa komai shuɗi ne, ko kuma a ce shuɗiyar duniya, ta tabbatar da cewa eh, tabbas ta fa zo inda ta buƙaci zuwa. Hakan ne ma ya sanya razanin da take ji a ranta ya ɗan ragu. Sai dai a lokacin da ta yi niyya ta ɗan nemi wuri ta ɗan shiga halwa ne ya sa ta shiga tararrabi. Abin da ya jefa ta tararrabin kuwa shine ai sai a yanzu ne ma ta kula cewa dukkan duniyar babu tsauni, tsauni, bishiyu, teku ko kuma dai daji. Sai a lokacin ne ta kula cewa ai hatta ma iskar da take shaƙa ba fa iska ce ba, a'a, ba iska ce irin iskar da ya kamata ta shaƙa ba. A take ta kira ɗalasimi Nulamedic. Kaya ne suka fara bayyana da kaɗan da kaɗan tun daga bisa kanta, a hankali suka zo ciki, suka zo gwiwa, da kaɗan da kaɗan har sai da suka rufe ƙafafuwanta. A daidai saitin fuskarta wani koren haske ne ya taru, sannan ya samar da ‘yar ƙararramar ƙawanya daidai yadda za ta iya shaƙar shi. Sannan ta ci gaba da tunaninta na ta yacce za a yi ta shiga halwa. A daidai wannan lokaci, shin ko sa'a ce ko ko dai kawai ta ji ne a ranta? Kwatsam dai juyawa ta yi daidai saitin bayanta, babu zato kawai sai ta hango wasu 'yan ƙananu ƙananan abubuwa suna yawo jefi-jefi akan iska. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai su ɓace. A lokaci na gaba wata annashuwa ce ta musamman ta ziyarci daidai saitin inda ranta yake. Tabbas ta san wa'annan abubuwa faifan iska ne. Lallai ta taɓa ganin wa'annan faifan a lokacin da aka gwabza mugun yaƙi a tsakanin jinsukan mutane da kuma dolphins. A take ta kira ɗalasimi Umperia Wansiyant. Bacewa ta yi ta bayyana akan ɗaya daga cikin fayafayen da ke yawo a cikin iskan. Sai dai a lokacin ita kanta iska ce. Sai dai idan da za ka kula, to fa da tabbas za ka iya ganinta. Hakan ne zai tabbatar maka da cewa ta yadda ta kira ɗalasimin, ta kira shi ne ba wai don tana so ta ɓace a cikin iskan ne ba. A'a, ta kira shi ne saboda ita ma tana so ne ta zama iska. Wannan shine lokaci na farko da ta fara gwada ikon da ta samar. Saɓanin a can inda ta baro, tuni aka fara amfani da shi, wasu ma masu ƙwazo ma har sun fara inganta ɗalasimin ikon nasu ta hanyar ɗaga darajarsa, suna sarrafa shi ta hanyoyi da dama. Ko da ta bayyana akan faifan, cire komai a ranta ta fara yi, sannan ta zauna ta shiga halwa. Lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, a hankali a hankali, a hankali a hankali, sai da ta shafe kwanaki 420 sannan ta fito daga halwar. Wato ma sai a lokacin ne ta fahimci cewa ai tun a farkon lokacin da ta shigo Dwayne Fortress, wato idanunta zaginta ne kawai idanuwanta suke duk da ƙarfin ikon da take juyawa. Abubuwan da take gani, wato halittun nan shuɗaye, ba fa komai ba ne kawai illa shuɗin hiyaƙi. Shuɗin hiyaƙi ne kawai yake rikiɗewa zuwa wasu halittun na daban. Gyaɗa kai ta yi cikin takaici. A lokaci na gaba, tura hannuwanta biyu ta yi gaba ta rufe idanu kimanin daƙiƙu 5, wurin da take ya yi duhu sannan ya dawo daidai. Wani ɗan ƙaramin littafi ne ya bayyana a hannunta. Bata tsaya komai ba, buɗe littafin ta yi sannan ta fara karanta shafi na farko, baƙin iko. Ai ko da ta karanta kalmomin, ji ta yi kamar an saka wani abu a daidai saitin ƙirjinta an fusko zuciyarta waje. Sai dai ko motsi ba ta yi ba, ta buɗe shafi na gaba. Menene kake so? A wannan lokaci kalmomin da ke cikin littafin da take karantawa, duk da ita ce wacce take karanta kalmomin, to.
Amma fa ji take yi kamar wani ne yake karanta kalmomin. Sai dai da wuri ta ture tunanin daga cikin ranta, ta ci gaba da karanta kalmomin. Bai wuce baƙi iko ba. Menene matakin ikonka? Kai ɗin wane ne? Buƙatar ka a rubuce take, ƙaddararka kuwa? A daidai nan shafi na biyu ya ƙare.